Watan jiya, bayan Mazi Nnamdi Kanu ya gabata a gaban ƙuri'a, bayan ya gabata a kotu, lokacin da suka samu disagreement da shi da mutanensa, da shi lauyoyinsa kenan, lokacin da ya ce musu su bari ma shi zai kare kansa, su kuma suka je suka withdraw, suka ce ba za su ci gaba da case ɗin ba. A wani ba wanda ya san, ba su fito sun gayyana ma mutane dalilin da yasa suka janye ba. Ba su fito an gaya mutane me yasa aka ce ya kore lauyoyinsa ba. Maganan gaskiya, lauya bai janyewa haka nan. Akwai dalili da yasa lauya ke janyewa: ko ka ƙi biyan shi kuɗin sa, ko kuma baka bin ladabi da biyayya a kotu, ko kuma ku samu disagreement, ya ce kaza ka ce a'a, kai sai dai ayi kaza. Idan ka nuna kai zaka da control din shi, zai iya janyewa akan wannan case ɗin. Amma shi kawai ya fito ya ce ya kore su. Ni a ra'ayina ban yadda koren su yayi ba. Wallahi disagreement suka samu sakamakon rashin ladabi da biyayya da yake a kotu. Baya bin dokokin kotu, yana zagin alkali a kotu, directly a kotu yake zagin alkali, kuma yake challenge dan alkali, ya ce alkali bai da hankali, bai iya shari'a ba, ko wannan kotun ma bata iya shari'a ba, ana zaluntar shi, kaza kaza kaza. Direct yake fita yake faɗa ma alkali a cikin kotu. Kowannan ya isa a ce mutumin ne ya ci gaba da zama a kotun nan. Yana gani cewa shi, bari ma ga muku magana guda. Ni a ra'ayina ina gani cewa wannan allegation din da ya faka da ya kawo ya mention din manya-manyan mutane a Najeriya. Kan ga ya kira ministan Abuja na yanzu, ya kira tsohon chief army staff, sannan ya ƙara kiran wani gwamna, ya kira manya-manyan mutane a Najeriya har mutum 23, ya ce a kira su, za su ba da shaida akan wannan case ɗin da ake cajin shi na cin amanan ƙasa. Za su ba da shaida. Watan ana zargin su da suna da sa hannu a cikin wannan case ɗin da ake zargin shi kenan na ta'addanci a ƙasa. Da ya kira, ina tani akan wannan abin da yasa suka samu disagreement da shi da lauyoyinsa. Ni a zargi na kenan fa, allegedly, allegedly. To in ba haka ba, me yasa zai dinga challenge din alƙalan, zai dinga challenge alƙali ko ya challenge din lauyoyinsa, baya girmama lauyoyinsa, maganganu marasa daɗi zai gaya musu? Akwai inda a bidiyon nan ma yake gaya lauyan cewa, "Stop talking when I'm talking."
Stop talking when I'm talking.
Yana daka ma lauyan tsawa ya daina magana in yana magana. Bayan wa'annan abubuwan, kai ka zo kare su koko su suka zo kare ka? Ni ba wai ina cewa kar a saki Nnamdi Kanu bane ba fa, a'a. Amma a lokacin da aka zo, lokacin da yake gani cewa ya isa, yana da power da zai iya kare kansa, ko shi mai ilimi ne, ya isa, ya fi kowa iyawa, ya fi lauyoyinsa iyawa, lauyoyinsa suna silent din shi, ba sa bari yayi magana, da haka zai fita ya fasa kwai, duk abin da zai faru ya faru. Bayan ya gama mention din wa'annan, ya fara kawo maganganu, ya dawo da maganganu baya. Alƙali ya ce mai cewa wannan abin da kake fa, abubuwan da ya faru a baya ne kake dawo mana da shari'a baya. Kana da abin da ya faru a zaman zama da aka yi a can baya shi kake ƙara maimaita mana, da haka shirme kake yi. Dan wannan gurin ya fara gaya ma alƙalin magana, yana challenge din su. Alƙali ya ce mishi in bai kiyaye harshen shi ba, wannan daman da aka bashi ma dan ya kare kansa, za a hana shi wannan daman sakamakon bai iya bakinsa ba, bai iya bakinsa, yana faɗan maganganu ba su dace, to za a ƙwace wannan daman ma da aka bashi. Kuma ba ta farko da alƙali ba shi dama, kana buƙatar a baka wani lauya ko zaka iya ɗauko wani lauya? Ya ce bai buƙata. Da ya ce yana buƙatar ya ƙara canza lauya ne ko wani abu, za a iya ɗage ƙaran a bashi dama domin ya ce bai buƙata, zai iya. Amma da ya fara kawo wasu maganganu, ya tabbatar da cewa fa lauyoyin nan nasa suna da amfani, ba zai iya kare kansa nan ba. Ya gama kawo hujjojin shaida da magana baya, alƙali ya warning din shi, ya ce ya kiyaye bakinsa sakamakon abubuwan da yake faɗa. A wannan lokacin sai ya fashe da kuka. Ka san ba za ka iya ba, ka ce za ka yi. Ka san ba za ka iya ba, ka ce za ka yi. Ya fashe da kuka a kotu kamar haka inda kuke gani. Bayan ya fashe da kuka a haka, amma ni inda nake bayani na shine, shin wannan bawan Allah da yake ce yake gani cewa ba a mai adalci a Najeriya ba, an saka manya-manyan 'yan ta'adda, manya-manyan masu shiga daji suna garkuwa da mutane da sauransu, masu kashe-kashe mutane, yace da an sake su kuma 'yan arewa ne, saboda 'yan arewa ne su aka sake su, amma shi an ki sakin shi saboda wani tribalism ko kuma wani bambancin aƙida ko wani abu ko yare da sauransu. Zargin da yake yi kenan. Amma mutanen shi sun tsaya sun ce in har za a saka wancan, shi ma a sake shi mana a mai adalci. Me yasa za a saka wannan shi a ki sakan shi? Abin da suka tsaya kenan. To shin shi ya tsaya yayi ladabi biyayya na kotu da har gwamnati za ta gani a sake shi? Idan ya bi ladabi da biyayya na kotu, ya ansa laifinsa, kuma ya alƙawarin ba zai ƙara ba, yanda ya bi dokoki da yanda wa'ancan suka bi aka yafe musu, shi ma ya bi a sake shi. Amma ba ka tsaya kai challenge maka nuna cewa idan ka bari kuma abin da yake na idan ya fita da kotun nan fa abin da yake zai ci gaba, zai daina bane. To kuna tani fitan shi a wurin, na farko rayuwar mutane na haɗari, na biyu rayuwar hukumar Najeriya ma suna haɗari, saboda sojoji, 'yan sanda, immigration, police, custom, kowaye kashewa suke a ƙasansu in sun kama. Dare suke kai hari cikin bariki, cikin police station, cikin ko ina a checkpoint da sauran, suna kai hari su kashe mutane. Har 'yan ƙasan su, har mutanen garin su din suna kashewa. Baƙi suka shigo suna kashewa.
Mutane 'yan kan hanya suna kashewa da sauransu. Wannan dalilin yasa gwamnatin Najeriya ta sa aka kama shi. Kotun baya ta ce an kama shi ba bisa ka'ida ba, don haka a sake shi. Amma yana hanyar shi na koma gida, Buhari ya sa aka kamo shi, Buhari ya sa aka kamo shi da yasa suka riƙe shi. To wa'annan dalilan, ni ina gani idan ya bi dokoki, gwamnati ta yi haƙuri ta sassauta mai, ta sake shi don a zauna lafiya. Idan bai bi dokoki ba, ya cije cewa zai ci gaba da abin da yake, kar a sake shi kawai, shine magana. Amma idan za a bi adalci, ya fito ya yi apologizing, kuma ya ansa laifinsa, kuma ya alƙawari cewa ba zai ƙara kashe kowa ba, zai ƙyale, zai bi dokokin yadda shari'a ta bi in yana son Biyafara, ya bi dokoki yadda shari'a ta bi in yana son a ware ƙasansu. In ya bi dokoki, tabbas zai iya samun nasara. Amma baka bi dokoki ba, kana kashe mutane, kana kashe gwamnatin ƙasar, kana kashe jami'an tsaron ƙasar, kana kashe su ƴan ƙasan kaɗin da kake cewa zaka mulke su, kana buƙata su ma kana kashe su. Ka gaya min, kana kashe mutanen ƙasan ka, to suwa zaka mulka? Ƴan ƙasan ka ɗin fa, ƴan ƙasan ka ɗin kana kashe su, to suwa zaka mulka? Kai ne kamata ka jawo hankali ƴan ƙasan ka, ka lashe su, ka rungume su, ka nuna musu cewa su baka haɗin kai a yi tafiya ɗaya, kuma su kana kashe su, ta yaya zaka samu freedom? Ka gaya min. To wannan, ku tsaya ku bincika abin nan. Maganan gaskiya, gane yana da laifi, yana da laifi dan laifi, amma abin da ya bashi muryan fitowa yi magana, sakan 'yan ta'adda da ake a arewacin Najeriya, shi yasa ya ce shi ma dole a sake shi, ko kuma su ma 'yan uwan suka ce a sake shi kawai. Kuma da kamun da aka yi ba bisa ka'ida ba, a sake shi, in ya so a ƙara nemo shi a kama shi, a bi dokokin da za a bi a kama shi. Amma maganan gaskiya, shi kashe mutane da yake, akan ka'ida yake kashe mutane? Idan an kama shi ba bisa ka'ida ba, ya kashe mutane akan ka'ida ne? Har wani ka'ida ake bi in za a kama ɗan ta'adda? Ba wani ka'ida da ake bi in za a kama ɗan ta'adda. Ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne, ko ta yaya kama shi za a yi kawai. Maganin gaskiya kenan. In yana son a mai adalci ne, a sake shi ko a mai afuwa, ya bi dokokin kotu, ya yi apologizing, ya bi dokan ƙasa, sai a mai adalci a sake shi. In ya so ya ci gaba daga baya, ya je ya ci gaba da bibiyan yanda doka ta tsara. In kana neman a baka Biyafara, sai ka je ka bi wannan dokokin. Shikenan, ni magana na ke, ra'ayi na kenan. Ba ku zo comment section kuna gaya mun maganan banza, kuna cewa ƙarya ne, wai shi ya kore. Ku gaya mun yanda mutum zai kori lauyoyinsa a kotu, wanda file inda kake karantawa kana mistakenly akan file ɗin nan ka zaka iya losing wannan case din naka. Shi da yake cikin prison, yana cikin trauma, ko gaya min ta ya zai yi ya iya kare kansa da kansa a kotu? Kawai maganan gaskiya, sun sama misunderstanding ne tsakanin shi da lauyoyin shi, yanda yake challenge din sai yake rashin girmama su, su kuma suka janye. Shine maganan gaskiya. Ba su fito sun gaya muku gaskiya ba. Kawai an fito an ce muku shi ya kore su, ku kuma kun yarda shi ya kore su. Me yasa zai kore su? Me suka mai? Mu da muke kare ka zaka kore mu? Ko kai ne kake bukatan taimakon mu a kotu? Da ni da mu da kai, wa ke bukatan taimakon wani? Yes, lauyoyi suna bukatan kuɗi, amma shi ya fi bukatan su, saboda su za su taimaka su fito da shi. Kuma sannan ya nemi kotu da ta bashi ta afuwa, a ƙyale shi, a ƙara mai wata 3 domin ya je ƙara shiryawa. Sakamakon rashin ladabi da biyayya da ya dinga yi a kotu, suka gama ɓata lokaci wanda yake so ya musu fa. Kotu suka ce ba wani ɗaga mai kafa da za a yi nan da wata 3. Yau ɗin nan za a ci gaba da shari'a. A jiyan suka ce mai gobe, ma'ana yau kenan 24 ga wannan wata, za a ci gaba da shari'a. Ba a bashi wannan daman da ya nema a ɗaga shari'a zuwa nan da wata 3 ba. Sakamakon a kotun da ya fara kuka, ganin cewa ya fara soki burutsu a kotu, kotu suka ce mashi ya iya bakinsa, in ba haka ba za a ƙwace wannan daman ma da aka bashi ya kare kansa. Sai ya ce to a bashi nan da wata 3 a ci gaba da shari'a. Suka kotu ta hana shi. Wannan challenging kotu da kake yi, sai ka kare kanka da kanka din, kuma an baka ka kasa, ka fara kuka. To me yake nan? Alamun mutumin da ya san me yake yi. Wai wani a comment section ya fito yana musu, yana gaya min cewa na yi magana cewa baka isa ka ce za ka yi faɗa da gwamnati ko za ka ja da gwamnati ka sha ba. Wai sai ya fito yana gaya min cewa wai na ba da shi, ai mutane ne gwamnati, ko mutane sun fi gwamnati, in mutane suka cije dole gwamnati su yi abu. Haka ne, idan mutane suka cije dole a ba, amma ba a Najeriya ba, ba a Najeriya ba. Najeriya ko me za ku haɗu ku faɗa? Mutum miliyan nawa suka fito zanga-zanga na hunger day, gwamnati ta fasa abin da za ta yi? Mutum nawa, mutum miliyan nawa suka fito suka yi zanga-zanga akan fuel subsidy, gwamnati ta dawo da shi? Duk abin da za a yi a Najeriya, in za ku, Allah ya sa za ku dinga kashe kanku ne, gwamnatin Najeriya ba ta taɓa sauraron ku ta yi abin da ta ce za ku yi ba. Kuma a lokacin da ka ce za ka fito ka yi fito na fito da kai da gwamnati, ko da kai da wasu 'yan group ɗinka ko wani abu, ina mai tabbata mu gwamnati tana da power da za ta iya danne ku da ƙarfi da yaji, ta control ɗinku, ta maka ku a kotu, kuma ta hukunta ku. Gwamnati ke da kotun, gwamnati take da jami'an tsaro, gwamnati tana da power da duk wani abu da take buƙata da za ta ladabtar da kai.
Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ke faruwa da Nnamdi Kanu. Nnamdi Kanu ya fito ya ware ƙungiyar shi, ya ce su ne 'yan Biyafara. Suna ɗaukan makamai su kashe mutane, su kashe kowa a wannan yankin nasu, su kashe Hausa, su kashe Yoruba, su kashe 'yan uwansu Ibo ɗin ma, su hana mutane fita wani rana, su ce wai ranar zaman gida ne. Shi irin wannan laifukan ya aikata, ta jami'an tsaro ba su tsira ba. Jami'an tsaro ma suna kashe su a yankin su da komai. Wannan dalilin yasa gwamnatin tarayya ta kama shi akan laifin cin amanan ƙasa. Wannan ne dalili. Me yasa kuma yan uwan shi suka fito suna so a sake shi? Saboda mafi yawanci yan uwan shi suna buƙatan wannan Biyafara din. Yan uwan shi suna so a basu Biyafara. Amma kuma menene dalilin da yasa wasu daga ciki kuma ba sa buƙata a sake shi? Kuma sannan bayan menene dalilin yasa wasu kuma suka ƴan uwan shi suka samu murya mai ƙarfi da suka fito suka ce sai an sake shi? Suna gani cewa kamar gwamnatin Najeriya tana nuna bambancin aƙida, ko in ce gwamnatin Najeriya tana sa tribalism a ciki ko wani abu. Abin da suke zargi cewa saboda shi Tinubu Bayarabe ne, kuma gwamnatin da ta sauka na Hausawa ne, watan saboda suna gani cewa Yarbawa ba za su yi mata adalci ba, abin da suke tunani kenan. Gwamnatin da ta wuce kuma gwamnatin Buhari ne, saboda Yarbawa da Hausawa suna collabo, zargin su da Igbo suke yi. Suka ce me yasa za a yafe ma Fulani wanda suke kashe mutane a daji? Me yasa za a je a yafe ma manya-manyan barayin gwamnati da sauransu, har da waɗanda suka yi kisan kai duk an yafe musu? To in haka ne, me yasa shi ba za a yafe ma Nnamdi Kanu? Don haka yanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yafe ma sauran masu laifi, manya-manyan masu laifi, shi ma ɗin a yafe mishi. Kun ji abin da suka fito da shi kenan. Bas kama da cewa bai yi laifi ba, wasu daga ciki kenan sun ce a yafe mai shi ma kamar yadda aka yafe ma sauran. Kuma sun tsaya sun ce kamun da aka yi mashi ba kamu bisa ka'ida bane, saboda kotun baya ta ce a sake shi, amma Muhammadu Buhari ya tura aka ƙara kamo shi a hanya kafin ya wuce gida. Bayan kotu ta wanke shi, ya an sallame shi, ya fita yana hanyar tafiya, Buhari ya ƙara sa aka tare shi hanya, aka kama shi, aka ƙara maida shi kotu, aka ƙara riƙe shi a wurin DSS. Wannan dalilin abin da yasa suke ta fitowa suna zanga-zangan kenan. Amma burin ba ku wani misali guda ɗaya. Shin shi Nnamdi Kanu ya bi dokokin kotu, ya ladabi da biyayya da har shugaban ƙasa zai gani ko a ga tunanin cewa ya shiryu, abin da yake yi zai daina har a yafe mishi? Bai bi su ba. Saboda ku kalla wannan bidiyon ɗan minti 1 ko sakan 1, ku ga yanda yake ma alƙali iwe cewa alƙalin ma bai san shari'a ba. Ka isa ka je kotu ka kalli alƙali ka ce mishi wai alƙali bai san shari'a ba? Kuma High Court, Federal High Court, ka je ka ce wai alƙali bai san shari'a ba, kuma kana tunanin cewa wai a haka alƙalin nan ne zai maka adalci har ya ƙyale ka ka fita a wannan kotun, bayan kana challenge din shi? Babu ranar da zai je kotu ba tare da ya challenge din alƙali ba, ko ya challenge din lauyoyinsa, ko ya challenge din wasu mutane. Ba da ladabi biyayya a cikin kotu.
Why is it when it comes to my
Abin da yake ayyanawa kenan. Wannan dalilin ne yasa kuka case din shi ma ta yi gaba ta yi baya, ta yi gaba ta yi baya, saboda shi karan kanshi baya bin dokokin kotu. Kuma rashin bin dokokin kotu yana iya sawa kai losing case. Ba wai a matsayin cewa fa wai ba a matsayin cewa kai laifi ba, a'a, a matsayin rashin bin ladabi da biyayya da kotu kadai zai iya sa ka yi losing case, ba ma a matsayin kana da laifi ko baka da laifi ba.
I can't show them
To shi baya bin dokan kotu. Ku gaya min yadda case ɗin shi ne moving forward. Kuma baya bin shawarorin lauyoyinsa. Yakan ihu idan lauyoyinsa za su ba su shawara, kakka ihu a kotu, kai ladabi ya ka bi su. Bai kamata a ce ya dinga irin wannan abubuwan, sakamakon hakan zai iya ja mashi matsala a kotu. Shi abin da ya kasa ganewa kenan, saboda izza da nuna mulki da isa. Wannan shine matsalar shi. Watan jiya na fito na yi bidiyo akan Mazi Nnamdi Kanu. Wasu sun fito a comment section suna musu da ni, suna cewa ƙarya ne. Wasu ma har zagi na suke yi, suna cewa ƙarya ne, ai ba koren shi, ai ba janyewa lauyoyin shi suka yi ba, shine ya kore lauyoyin da kansa. Burin ga muku wani magana guda ɗaya. Na farko dai, in ba ku san waye Nnamdi Kanu ba, shi prince ne a garin su, prince ne shi a garin su. Na biyu kuma, ku kalle yanda yake da iko da izza da jijji da kai a cikin kotu, wanda hatta alƙalai ba su sha a wajensu ba. Yana gaya ma alƙalai maganganu marasa daɗi, baya bin dokokin kotu, yana karye dokokin kotu da ƙa'idojin kotu, baya ladabi da biyayya a cikin kotu idan ya shigo kotu. Wannan ɗabi'u nashi yake sawa hatta lauyoyin shi ba su sha ba. Yakan tsayawa ya zage su, ya gaya ma kowa magana, hatta sarakunan garin su babu wanda ya sha, yakan gaya ma kowa magana inda ya ga dama. To wancan protest ɗin da aka yi na 20 ga wannan wata ɗin, An yi wannan protest din ne sakamakon wannan zaman kotun da za a yi. Abin da yasa aka yi wannan protest din kenan. An yi wannan protest din saboda za a yi wannan zaman kotun a matsayin ranar Alhamis, shi yasa aka jagoranci wannan protest din ranar Monday, ganin cewa idan aka girgiza Najeriya, aka toshe Abuja a ko ina, kowa ji akan sa, to hankalin kowa zai karkato akan wannan zaman kotun. Daga nan za a iya sa baki, ake gani cewa ko za a sake shi a wannan lokacin. Dalilin da yasa aka yi wancan protest din kenan. Bayan nan gurin ya sama wannan lauyoyinsa ya kira, sakamakon shi ma din lauya ne, Nnamdi Kanu din shi ma din lauya ne, amma yanayin izzansa da mulkin da yake da shi da ji da kai da jin cewa kowa ya fi kowa ilimi, ko shi zai iya fidda kanshi da kanshi, wannan dalilin ne yasa yake tunanin cewa ko lauyoyin shi ma su suke silencing din shi, ba sa barin shi ya faɗa abubuwan da yake so. Ko babu yanda za a ce lauya yana ma kokari akan case ɗinka, yana buƙatan cewa yana ma kokari dan ganin cewa ka samu freedom, an sake ka, kuma kai ka zo kana mai rashin kunya, kana gasa mashi magana, wanda cikin lauyoyin nan gabaki ɗayan su da ya mafi yawancin sun girme ka. Shugaban lauyoyin gabaki ɗayan shi, wannan SAN ɗin, shi ɗin kanshi ya girme ka, ya girme ka nesa ba kusa ba, amma kakan kallon idan suka gaya musu magana, ko ka ce kai sai lalle abin da kake so su yi za su yi. Wannan dalili ne yasa yake gani cewa su suke silencing din shi, ba sa bari ya faɗa abin da ya ga dama. Wannan dalilin ne abin da ya fara kawo musu disagreement, ya fara kawo musu disagreement. Daga baya aka zo kotu, za su yi magana, ya ce a'a, su bar shi shi ya fita yi magana. Za su yi magana, ya ce su bar shi ya fita yi magana. Daga baya ya ce ma su su koma su zauna su rabu da shi, zai yi magana yau da kanshi. Daga baya suka ce su kuma sun janye. Kun ga abin da ya faru kenan. Suka ce su sun janye. Da suka je wurin lauya, bai da daman da zai janye kanshi da ƙara sai ya je wurin alkali ya gabatar da kansa, kuma ya nema permission a wurin alkali cewa zai janye wannan ƙara. Dalilin da lauya zai iya janye ƙara kenan. Akwai dalilai da dama da yake sa lauya ya withdraw din case. Ko dai a ce, bari ba ku kaɗan daga cikin misali, ko disagreement, ko kuma ko rashin bin dokan kotu. In ka kasance baka bin dokan kotu, lawyer ba zai ci gaba da supporting ɗinka ba fa, zai withdraw din case ɗin, saboda in ya baka shawara, saboda wannan case ɗin ba za ka yi winning ba, ko kuma matsalan payment ɗin kuɗi. Idan ba ku biya shi kuɗin shi ba, zai iya withdraw. Idan baka respecting din kotu, in baka respecting din dokokin kotu, lawyer zai iya withdraw. Idan kuka samu disagreement na kai kana so yi kaza, ya ce maka ga yanda za a kai, ka cije sai an yi kaza, zai iya withdraw din case. Amma mutane ba ku tsaya kun bibiye menene ya faru ba. Kawai Nnamdi Kanu ya fito, shi lauyoyi sun zo sun ce muku sun yi withdraw din case. Abinda statement ya kawo kenan, ko a labarai ko a BBC, duk abinda labarai ke ne kawo, lauyoyin Nnamdi Kanu sun yi withdraw daga case din, sun ce they are no more interested about the case. To menene haka yake nufi? Sun ce sun cire, ba su ba su ba su ba za su ci gaba da wannan case din ba. Shi kuma ya fito ya ce muku shi ya kore lauyoyin shi. In muka yi musu da kai, na ce ba zan yi aikin gaba, ka ce eh, na yadda ka kai din, ni ma ka tafi, ba na so. Me kenan? Ni zan je in gaya mutane cewa ni na kore ka, amma ba a gaya ma mutane ainihin source din abin da ya faru ba. A gaya mutane ainihin abin da ya faru, lauyoyin suka janye ba, ko shi ya ce ya kore su. A bidiyon nan za ku ga inda yake musu ihu, yake musu tsawa. Za ku ga inda yake gaya ma wani lawyer ma a cikin su, "Stop talking while I'm talking." Yana mai tsawa, ya za a yi kana magana a kotu, kana ma alkali ihu, kana lawyer na kokarin su kame ɗinka da kana cewa, kana musu ihu cewa shi shiru, in kana magana ka si magana. Da kai da su, waye zo kare wani a kotun? Su ba suka zo kare ka a kotun, kuma kana musu rashin kunya. Ku gaya min taya ba za su janye daga wannan karan ba? Abin da nake gaya mutane kenan, sun ki ji. Bari muku play din bidiyon nan kaɗan daga cikin ku ga abin da ke faruwa.